أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarki da Annabi Yusufa. Amma kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki ya ga Annabi Yusufa a mafarki, to wannan mafarki nasa yana nuni da za a masa ƙazafi ko kuma za a ainihin zalunce sa, sannan za a ɗaure shi, kuma zai haɗu da tsanani na rayuwa da jarabce-jarabce. Amma sai dai zai samu wani mulki babba bayan duk waɗannan tsanani da ainihin damuwa, sannan zai samu ɗaukaka da ‘'ya'yaye insha Allahu. Sannan manya-manyan makusantarsa da ainihin ‘yan uwansa za su ƙasƙantar da kai a gare shi, shi mai mafarkin, kuma za su sallama ma al'amuran shi. Yawwa, wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki sai ya ga Annabi Yusufa, har Annabi Yusufa na masa magana, suna magana da shi da Annabi Yusufa. To wannan mafarki nasa yana nuni da zai kasance mai hikima, kuma zai samu ilimin fassarar mafarki da ilimin tarihi sosai insha Allahu. Sannan idan mutum ya kasance mai neman wani shugabanci ne ko wani siyasa ko ma menene dai, sai ya kasance sai ya ga Annabi Yusufa a mafarki, to wannan mafarki nasa yana nuni da ainihin samun shugabancin nasa, kuma zai yi abin kirki na ƙwarai insha Allahu a mulkin. Hakanan idan mutum yana da muradin neman aure, yana neman aure, sai mafarki ya ga Annabi Yusufa a mafarki, to shi ma zai samu auren, ya samu muradinsa in Allah ya so ya yarda. A fassara kenan daga littafin Ta'dilul Anam fi Tafsirul Ahlam na Sheikh Abdul Gani Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Daga nan muke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان.